Da misalin ƙarfe 10 na safiya ne limamin masallacin Idin da ke unguwar Idi a Gombe ya jagoranci sallar mai raka'o'i biyu. Kuma bayan idar da sallar ne, wadda ta samu halartar Sarkin Gombe Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku da gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya da manyan jigajigan gwamnatinsa, jama'a da sauran shugabannin suka kama hanyar komawa gidaje domin ci gaba da bukukuwan sallah. Da fari, Gwamna Inuwa ya koma gidan gwamnatin jihar ne, inda bayan wata ƙwarya-ƙwaryar liyafar cin abinci ya yi jawabi yana mai cewa.
Kuma kar a ce watan Ramadan ya wuce a ɗan tsagaita, dama darasi ne, to ya kamata mu koyi abu da dama daga wannan darasi, ko mu tabbatar cewa muna aikatawa, mun ɗore da yin aikin alheri na ibada da kuma na kyautatawa juna. A fannoni da dama mutane sun ɗauki ɗawainiya na 'yan uwa da abokan arziki, haka kuma ita ma gwamnati ta ɗauka. To ya wajaba a kanmu a matsayin al'umma mu kasance masu tallafawa juna, masu kuma yafiya, ganin cewa Allah ma da yafiyarsa za mu shiga aljanna cikin ikonsa da rahamarsa, ba da ibadar mu kawai ba. To muna fata Allah ya ƙare mu da ɗaukan dukkan ɗawainiya da kuma alkhairan da aka yi. Allah ya ƙara zama da mu lafiya, Allah ya ƙara mana wadata.
Bayan kammala jawabin ne, gwamnan ya jagoranci tawagarsa zuwa fadar Sarkin Gombe, inda suka karɓi caffa daga tawagogi na masu riƙe da sarautun gargajiya a cikin jihar Gombe, musamman cikin gari. Gabanin shigan sarkin zuwa gidansa, ya yi jawabi da a ciki ya tuna wa al'ummar jihar Gombe irin nasarori da kuma sa'ar da suka samu daga Ubangiji, ciki har da samun Gwamna Inuwa Yahaya.
Ya jama'a, a lokacin da muke murnan sallah, to mu kuma gode wa Allah ta'ala bisa ni'imomi da ya mana a jihar Gombe. Yana daga cikin ni'imomi da Allah ya mana a Gombe shine samun gwamna jajirtacce mai hikima da basira da hazaka da hikima da juriya da haƙuri, wato mai girma gwamnan Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya na Majan Gombe. Ya jajirce akan harkan tsaro a jihar Gombe, a jihar mu, jihar da ta fi kowace zaman lafiya a arewacin Najeriya. Ya jajirce wajen gina mana hanyoyi kowane lungu da saƙo a Gombe, kuma ya haska mana gari da hasken sola cikin dare. Ya jajirce wajen gina asibitoci a ko'ina a Gombe birni da kewaye. Ya jajirce wajen gina makarantu na zamani na addini birni da ƙauye. Ya jajirce wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar Gombe. Ya samar da guraben ayyuka, ya inganta mana sana'o'i, ya gayyato masu sanya hannun jari, ya ba da tallafi na noma da jari ƙananan masu sana'a kuma sauran ayyuka da ba za su ƙirgu ba. Wannan shine mulkin dimokuraɗiyya. Muna godiya mai girma gwamna, muna maka addu'a. Allah taimake ka, Allah taimake ka, amin.
Bayan shigewan sarkin cikin gida ne, al'ummomi da sauran mahalarta da suka yi dandazo a bakin fadar suka koma gidajensu, inda aka ci gaba da shagulgulan sallah, ciki har da rabon abinci da ziyartar 'yan uwa da abokan arziki. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.